Alright, a darasin da suka gabata mun koyi abubuwa da dama. Mun koyi yadda ake installing Termux, yadda ake upgrading, yadda ake updating, yadda ake downloading repository, yadda ake nemo repository da dai sauransu abubuwa da dama. So a yau darasin namu kawai zan gudanar da simple tricks ne a cikin Termux. Kai tsaye idan muna so mu gudanar da simple tricks, za mu fara da installation na wani abu da ake kira da libcaca. So kafin mu je da installation na libcaca, zan so a ce na yi amfani da wani medium ɗin nuna mana cewa wanda suke ganin red screen ɗin nan kamar yadda nawa yayi ba komai bane. So saboda haka ba wani abu bane. So idan yana nuna maka haka ba wani abu bane honestly, illa iyaka kawai ka ƙara updating ka kuma ƙara upgrading ɗinsa, kuma duk lokacin da ka shiga zai baka wannan matsalar. So kai tsaye za ka rubuta clear. In ka rubuta clear, kun ga ya fita daga kan screen ɗinka. So kai tsaye idan kana so kullum in ka shiga, yawanci mostly in ka shiga ana buƙatar good practice ɗin shine ka kasance kana updating ɗinsa da kuma upgrading ɗinsa. So kai tsaye yanzu zan yi updating, zan kuma yi upgrading kafin mu kai ga installation na libcaca. So zan rubuta apt update, sorry, update, zan rubuta and zan hada daga baki ɗaya command ɗin da upgrading ɗin da updating ɗin lokaci guda ne, and apt upgrade minus y. So wannan command ɗin ya bambanta da wancan command ɗin da muka yi. Abin da ya saka wannan mun haɗa, idan kun duba wancan mun rubuta apt update ya yi updating, sai kuma ƙara rubuta apt upgrade ya yi upgrading. So wannan karan abin da muke nufi shine apt update and after updating, shi sa muka yi amfani da wannan abubuwan and and ɗin nan guda biyu, wannan and and ɗin. So muna nufin bayan ya yi updating sai kuma ya tafi sai ya upgrading. So kai tsaye zamu danna kan enter. So kun ga ya fara aiki. So a wancan karin za ku ga yana yawan tambayar mu y or no, yes or no. So sai muka yi amfani da kalmar minus y, ma'ana duk lokacin da aka je wajen tambaya yes or no, kawai ya karɓi yes ɗin ya wuce. So duk tool ɗin da kake so ka run, in baka so ya tambaye ka da wannan yes or no ɗin, so kai tsaye ka danna kan minus, ka rubuta minus y a ƙarshen command ɗinka, zai wuce. So kai tsaye za mu rubuta apt install libcaca. So bayan mun rubuta apt install libcaca, kun ga da mun saka minus y da ba zai tambaye mu a wannan abin ɗin ba. So kun ga yanzu da yake ya tambaye mu, za mu saka y. So yanzu libcaca tana installing. So za mu jira libcaca ta installing. So ok, muna jira libcaca ta yi installing. So yana da kyau duk lokacin da ka shiga Termux ɗinka ka dinga updating kana upgrading, saboda probably akwai softwares, new release software da aka yi releasing, ko akwai wani application da yake buƙatar updating ko upgrading. So idan baka updating da upgrading din, zai yi maka matuƙar wahala ka iya run ɗin application yadda ya kamata. So it's a good practice ka yi, maybe in ba za ka yi kullum ba, so ka yi duk bayan kwana 2 ko kwana 3, ko duk lokacin da za ka yi installing ɗin wani application. Yana da kyau ma da duk lokacin da ka installing wani application ka yi upgrading, ka yi updating na Termux ɗinka kuma dai yayin. So yanzu mun yi upgrading, mun kuma updating and successfully yayi. So kai tsaye za mu rubuta libcaca, sorry, za mu rubuta caca fire, caca sai ka rubuta fire a haɗe. So kana rubuta caca fire a haɗe, kun ga abin al'ajabin yau da muka haɗa. So idan ka iya wannan, ka dinga ɓoyewa saboda kar 'yan sanda su so su kama ka, a huta gajiya. Idan kana so ka kashe wannan abin, zaka danna kan control. In ka danna kan control, sai ka danna kan escape ɗin nan. In ka danna control escape, shikenan zai fita. So wannan shine. Daga nan in kana so ka fita daga Termux, zaka rubuta exit, shikenan ka fita daga kan Termux. Mu huta gajiya an taimi.